Mr. President One TV, duniyar nishadi.
Labari da ɗumi-ɗuminsa. Rahoto ya zo mana cewa a faɗin Najeriya rankatakaf za a hana wa mata sayan data. Ku kwantar da hankalinku, za ku ji komai. Zuli, ina dai an raba kuɗin nan.
Ba za ku samu a cikin shigo wallahi.
Wallahi ƙarya kike.
A ƙyali ta ɗan kwambo, ina Gwanja?
To ina ruwan nan kuma da gwano?
Au, haka ma za ka ce?
Me yake faruwa?
Ba ma ka san me yake faruwa ba kenan.
Ni ban san ba.
To bara ka ji. Azima, da wani kuɗi kike sayan data?
Kuɗin babanmu.
A kwantar da hankalinka, Alhaji Badmas.
Haske ya bayyana.
Kwarai da gaske.
To menene ya faru?
Shin kuna da labarin Nasara Data NG?
Na sani.
Masha Allah.
Wane ne wannan?
Ai data suke siyarwa akan farashi mai sauƙi kuma ba tare da ɓata lokaci ba.
Wato sabon launi kuka zo da shi ko?
Kwarai da gaske, mun yi tsare-tsare masu kyau. Ba ma wannan ba, wai kun san wanda ya fi kowa sayan datar suko a Najeriya?
442.
Kai 442, kai da safa take siya ma?
Gaskiya dai.
Zango ma an ce baya siyan datan mu.
Wallahi ƙarya ake masa.
A'a, kwantar da hankalinki, bara mu tambaye shi. Ranka ya waye ke siya ma data ne?
Kaina.
Au, ashe ma kana siya.
Alal haƙiƙa ni da 'yan uwana.
Labari ya zo mana yanzu cewa lalle lalle mata za a ƙara musu kuɗin data.
Dakata, dakata.
Ke da wasa nake.
Rashin sani ya fi dare duhu. Ku hutar da kanku daga siyan datar da bata wunin muku. Ko da ta wuni kuwa, takan wuni ne a cikin wahala da takaici na rashin ƙarfi a wajen browsing. Ku ziyarci website ɗin Nasara NG Data domin siyan data akan farashi mai sauƙi. Sannan kuma ga lasting. Wannan data da idan kuka siye ta, kowace kuka siya, ta 100 ce, ta 200, ta 300, ta 400.
Za ka yi amfani da ita na tsawon kwana 30.
Sannan kuma ga sauri wajen biya muku dukkan bukatunku. Lallai ku hanzarta ku kwashe wannan garaɓasar, kar ku bari a baku labari.
Kuma kowane irin network kake amfani da shi.
Ku duba a description ɗin wannan bidiyon, zan ijiye muku link. Wannan link ɗin shi za ku shiga ku yi rijista domin ci gaba da siyan data. Da ita muke morewa. Kuma ku gwada. Domin tattaunawa da su kai tsaye a shafin su na WhatsApp, ku yi musu magana ta wannan number.